Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yau 'ya'yanmu ba ma iya tsawata musu. Ɗanka ka ce ya yi abu ba zai yi ba, kuma ya dawo gida ya ci abinci a gidanka. Matarka ta fi ƙarfinka, 'ya'yanka sun fi ƙarfinka, saura direban gidanka shi ma ya zo ya fi ƙarfinka, almajirin gidanka shi ma zai fi ƙarfinka. Shikenan ka zama fanko, baka da amfani kawai. A yi abin da aka ga dama a gidanka, kai ne a suna hoto, kai ne mai gidan, ba wai baka da lafiya ba, ba tsufa ba, ba rashin hankali ba, a'a, komai yana nan, amma rauni ya shige ka. Da haka ana sabon Allah a gidanka ba za ka iya hana ba. Da yawa yau daga cikin iyaye akwai waɗanda ba san ina 'ya'yan suke zuwa yawo ba, mazan da matan gaba ɗaya. Yarinya budurwa balagaggiya ta kama hanya ta fita, wallahi ubanta bai san ina ta je ba, bai san ina take zuwa ba, bai san ina take zuwa, kuma kullum sai ta fita. Idan ta je makaranta ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, ba ta jin tsoron cewa babanta zai ja mata kunne, saboda mai babu kulawa da iyali. Abin da muke gani shine a musulunci mai aure mai ta haihuwa muna tara yaya yaya yaya. Annabi ma cewa zai yi alfahari da al'ummarsa ta ƙwarai ai. Ba wai ka tara 'ya'yan da za su fusata annabin ba ko su fusata Allah ba. To wannan rauni ya mana yawa a gidajenmu. Shi yasa za ga ana aurar da matan, a aurar da su su zo su yi ta abubuwa na rashin kyautawa, barna, taji. Yanzu irin abun kunya da ya faru a wannan gari namu na Kano, wadda kafafen yaɗa labarai da hukumar 'yan sanda su ta faɗa, wata matar da ake tuhumanta ta kashe wani bawan Allah, ta fito da kanta tana faɗa, matar aure. Ku ji irin labarin da aka bayar. Ina kula da iyali anan? Daga mahaifi har zuwa miji, ina kula da iyali anan? Ainal islam? Ina uban da ya irin wannan tarbiya? Mace fa, yanda muka san mace fa, bera ba ta iya kashewa, bera kyankyaso fa ba ta iya kashewa, maciji ko kunama in mace ta gani gudu take. Amma yau saboda tsabar jur'a da rashin tsoron Allah da lalacewar tarbiyya, mata sun iya ɗaukan makami su kashe namiji, ko ta kashe mijinta, ko ta kashe mijin wani, ko ta kashe ɗan wani. Ba za mu iya irga sau nawa mata suka kashe mazaje ba anan, ba za mu iya irga ba a cikin shekarun nan 1, 2, 3. Wance ta kashe mijinta, mata kawai sai kashe maza suke ta yi kawai, kashe maza kuma mace. Kar ka manta na gaya maka wannan matan in ka haɗa ta da ɓera a ɗaki guduwa za ta yi, amma an koya mata hanyar da za ta ɗauki makami ta kashe mijinta ko ta kashe wani. Kun yi sakaci a gidajenku al'ummar musulmi, tarbiyya ta lalace al'ummar musulmi. Ya laita a ce maza ne ma suke yi. Da muna jin labari 'yan daba ne suke fasa cikin wani su kashe, 'yan daba ne suke kaza. Yanzu matan aure ma sun zama 'yan daba a cikin gidajensu. Wannan yake nuna cewa baka da garantin matarka za ta iya kashe ka, za ta ɗauki makami, za ta yi kokawa da kai. Mace ta buɗe baki ta ce ne ta caccaka masa wuƙa, la ilaha illallah. Amma da ɓera aka bata ba za ta yi caccaka ɓeran ba. Shedan ya sa mata jin tsoron ɓera, amma ya sa mata ba ta jin tsoron jinin ɗan adam. Ina iyaye suke? Ina tarbiyya? Ina haihuwa? Mai amfanin haihuwa irin wannan? Abu na biyu, gida na musulmi, mutum musulmi a gidan shi ya bar wani namiji balagagge yana kwana da matarsa a cikin gidansa, kuma wai matar tana da miji. Ba ku gane ba. A gari irin na Kano, garin musulunci, tarbiyya islamiyya, wai dama ashe haka ake yi. Mutum yana da matarsa ta aure, ya ba ta dama har a yi wa wani ɗaki a gidansa, ba dangin iya ba na baba, muharrami ba ba muharrami ba, ya kwana a gidan. Mutum ya ɗauki matar da ba tashi ba, matarka ta hau mota da wani, matarka ta je ta buɗe shago da wani, suna mu'amala da wani, kana nan. Ta tafi umra da wani da ba mijinta ba, har ta ɗauki hoto a nuna, kuma wai da akwai mijin daban a gefe. Fasa da nizamul usra fil ummar islamiyya yau. Tsarin kula da iyali yau a cikin al'umma ta musulmi ya lalace, sai mun dawo daga baccin da muke yi. Wannan abun kuka ne, wannan abun zubar da hawaye ne. Wallahi ina gaya muku, a gidajen arna wanda ba sa sallah ma wallahi ba sa aikata irin waɗannan abubuwa na ƙazanta. Amma mutane ba ma wannan ne fa ya dame su ba, su abin da ya dame su kisan. Kafin a zo kisan, duba abubuwan da suka faru. Ina miji? Maza yau sun wayi gari ba su da kishi.
Kun saki matanku suna zuwa kasuwa halal kawai. Ka auri mace, ina business, tsara business, business, what is business? Ina rayuwar auren? An ce muku kun ba wa matanku dama su je su yi kasuwanci sake ba kaidi? Mace ta riƙe wani balagagge tana wai muna business, wai mun buɗe shago da wani. Ina mijin? To da yawa wallahi tallahi a cikin gidajen musulmi haka yake faruwa. Wannan ɗin ne kurin i bayyana. A ai ni mata yar kasuwa ce, amma da wa take kasuwanci? Mutum ya zo ƙofar gidanka ya fakin ɗin mota, ɗauki mata kawai sun tafi sarin kaya. A nan gurin na taɓa gaya muku a huɗu ba, a nan kafin a rushe masallaci na tsohon masallaci, wallahi nan gurin liman wata mata na idan sallar azhar ta zo same ni, ta ce tana da fatawa. Ni ce me fatawar ku? Ta ce malam me hukuncin matar da ta canja miji? Na ce kamar ya canja miji? Ta ce malam ba zan ɓoye maka ba, ni ne nake so zan canja mijina. Na ce me ya faru? Ta ce ina zuwa Dubai, ina zuwa China, ina zuwa Saudiya, ina zuwa Canada, ina zuwa kaza. Gaskiya akwai wani abokin kasuwanci na wanda tare muke tafiya da shi, ni ban san ya muke haɗuwa ba, in dai zan tafiya sai in gan shi a jirgi. Ba zan ɓoye maka komai ba wallahi malam, idan mun je hotel ɗaya muke kamawa. Kina da miji? Ta ce ina da shi. Ta ce gaskiya malam, magana ta gaskiya mijina bai zai iya da ni ba, na fi ƙarfinsa saboda bai da hali, bai da iko, talaka ne, ni kuma na samu dama a nan gurin wallahi tallahi. Ta zo ne in ba ta fatawa za ta canja shi saboda me ya ba ta dama ta yi kasuwanci. Ba wannan ba, za ta yi tafiya ta je ta kama hotel ɗaya, su yi bukin ɗaya da wani. Kai ka raka ta airport da yake banza ne, kai ka riƙe jaka ka kai ta airport, sun haɗu da wani a kujera. Ba ka da kishi, dayus alade mara kishi. To da yawa yau a cikin gidajen musulmi tarkace rashin kirki da yake faruwa ba za ka lissafa ba. Malam kana ganin mutane ne haka kawai kamar suna da addini, amma a gidajensu ba kyau. Yanzu harkar kasuwanci, mu'amala kasuwa kasuwa ɗinnan da mata suke, abin zai baka tsoro. Wani ɗalibi na ɗan kasuwa ne a nan kantin kwari yake ban labari, yanzu yana cikin masallacin, ya ce malam in kaga yadda mata suke abin zai baka tsoro. Mace za ta caɓa uban kwalliya, ta matse ƙirjinta, ta saka kaya, ta sa ƙananan kaya, ta shigo kasuwa sarin kaya. Wallahi tallahi idan an tambaye ta cewa take bazawara ce ko budurwa ce kuma mata aure ce. Ta zauna har abinci za su saya su ci a shagon wani, ba su damu ba. Akwai wadda dare ne ya kama ta ma ta ce mutumin ya kai ta hotel su kwana. Ya ce shi ai ba mutumin banza ba ne. Kasuwa kasuwa kasuwanci. To ɗaya daga cikin illar a sakewa mata su sake ba kaidi su je su yi ta kasuwa ba shari'a. Ba mu ce kar su yi kasuwanci ba, mu ce kar su nemi na kansu ba, muna kwaɗaitarwa mata su nemi na kansu yi sana'a, amma ba irin wannan sana'a ta banza ta rashin tsoron Allah da fajirci da rashin addini ba. Da haka mun yi sakaci wajen kulawa da iyalanmu. Alaƙa, ka gama ta aure tana alaƙa da mutane. Ko mutum ya zo ya bar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, yadda ka san matarsa kamar abokiyarsa, su tafi a mota tare, su je tare, ya zauna ya hira, ya ci abinci a gidan, su yi wasa da dariya, wai wasan ƙanin miji, tsohon tsari da an daina yi a wannan zamanin. Na rantse muku da Allah ina da kes ɗin da ɗan mutum ne ya je yake saduwa da matarsa amaryarsa. Yaro saurayi matashi ya je yana zina da matar uban shi, irin wannan saken na banza. Kawai suka kama soyayya, aka kama ta matar suna text na soyayya da ɗan mijinta. Waɗannan matan na wannan zamani da kuka zuba musu ido kuka ƙyale su ba kwa kulawa da su. Ai mace rauni ne da ita, in ka ƙyale ta ka ba ta taki ɗaya, za ka neme ta bayan taki 10. Mace ta yi soyayya da ɗan mijinta common, mace ta yi soyayya da abokin mijinta common. To lalacewa ta kai gama hai kana magani wani ya zo ya ɗauki mata kai fita da kai ya je wuri kaza, ya je da ita, ya je dawo, har ya biya mata kuɗin umara, su je su dawo, har su buɗe shago, wai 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 tudiru na habainakum kenan, suna juya kasuwanci tsakaninsu. Kai kana ina? Jama'a mu musulmi ne, ba Yahudawa ba ne mu. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, ko ku aminta ko kada ku aminta, wallahi sai mun gaya muku gaskiya. Wannan shashancin da yake faruwa a gidajen musulmi bai ba. Ku je ku karanta Baitul Muslim, gidan musulmi ya yake. Ba gidan banza ba ne, gida ne yadda yake cike da dokar Allah. Wannan janibi ne na farko.
Idan ka zo maganar 'ya'ya, lalacewar 'ya'ya, 'ya'ya abin da suka ga dama suke yi. Duk inda ka ga ana fashi ko ana kashe-kashe ko ana kaza ana kaza, billahi azimu malam, 'ya'yan mutane yanzu abin da ake a garin nan yanzu. Kaga masu adaidaita sahu? Kaga masu adaidaita sahu? Ƙungiyar adaidaita sahu, ku tsaya ku yi wa kanku ku yi tankaɗe da rairaya, akwai mutanen banza a cikin ku da ɓarayi. Kurin yaro zai hau babur ya sa makami a jikinsa ya fita da asuba, so yake ya samu ɗan kasuwan da yake zuwa kasuwar ƙauye ko yana zuwa yan kaba ko yana zuwa kasuwar sammo ko yana zuwa, sai a cire mai makami. A garin nan da asuba ba kowa, da haka fashi ake. Wallahi ina gaya hukuma, hukuma ku rinka saka 'yan sanda, ku rinka saka jami'an tsaro da asubahi. Da zarar abin hawa ya fara zirga-zirga a rinka ganin jami'an tsaro. Ba daidai ba ne ana yawo a gari babu jami'an tsaro. Yanzu fashi ake a garin nan a Kano da safe. In dare yayi kowa ya gudu ya tafi ya kwanta, to yanzu da sassafe akwai masu sammako. Za ka iya tsayawa bakin titi kana wannan, wani ya zo ya buge ka ya karɓi abinka. Ɗan adidi sahu ne kurin zai tsaya ya zare maka wuka, kawo wayarka, kawo jakarka. A nan ƙofar gadon kai ana yi kai da rana Allah. Ko shekaran jiya a nan gurin nan mai adidi sahu ya tsaya, matar aure ya farke ta, zo ya karɓi wayar ta, ya karɓi kuɗinta a cikin jama'a. Kuma mutuwar zuciyar mutane, wai ana gani ana cutar mutum, wai ba wanda zai magana. ‘Ya'yan waye? ‘Ya'yanmu ne. Malam, ka ga yaro ƙarami ko balaga bai ba da babur ɗin adaidaita sahu, wai shi ma yana tukawa, wai ya fito neman kuɗi. Ba hankali, mota tana gudu ya tsallaka kawai. Ga mugun obatakin, ba wata doka. Da mun sani a Kano ko babur mutum zai hausa yan bashi learner's permit, amma yanzu adaidaita sahu yaro ɗan ƙarami ɗan tsirit zai zo ya goyi masu hankali wajen mutum biyar a baya. Bai iya ba, bai koya ba, kawai gari malam ba doka, ba ka'ida. Ga hawa manya-manyan highways, hanyar Zaria wani zai tafi Rano, hanyar kaza wani zai tafi Hadeja, manya-manyan tituna masu hadari, masu tireloli. Wallahi tirela tana cikin gudu sai ga dan adaidaita sahu ya kwanta kawai ya shiga. Ba doka, ba gwamnati, ba kulawa. Wani abin suke daban wanda ba shi kamata ba. 'Ya'yanmu ne, gwanda mu tsaye da su mu ɗora su akan doka da oda. Ga barayi da suka shiga wannan harkar, barayi a daidai sahu, barayi, barayin waya, yan fashi da makami yanzu sun dawo cikin adaidaita sahu. Kuma a cikin gari ake, ba wai a waje ba. Ina hukuma? Kuma ina iyaye? Kun ga waɗannan cututtuka ne da suka dame mu mu a gida. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Gwamnati ta tsaya ta sa ido akan wannan abun. Mutum bai da aminci, iyalin shi. A ɗauki mace za a kai ta asibiti, a tsaya a buge ta, ko wani ya shiga lungu ya kaza abubuwa ga sunan barkate, ba a cewa komai. Duka wannan yana cikin sakaci da kulawa da iyali. Ga sata, sata a masallaci, sata a kasuwa, ba inda ba a sata. Kuma duk yaron da zaka kama shi ya sata, insha Allah za ga dan musulmi ne da aski. Na ba ku asami yanzu in mun gama sallar juma'a ku je nan gidan kurkuku, gidan maza na Goron Dutse, ku je ku bani lissafin samarin da suke ciki tsakanin musulmi da ba musulmi guda nawa ne. Duk yara ne 'yan shekara 20 da kaza 30. In ka je nan Kurmawa duk yaranmu ne. Wani ɓarawo ne, wani ɗan shaye-shaye, wani ɗan fashi, wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan neman mata, wani ɗan neman maza, wani sata a kasuwa, wani kaza. Duka 'ya'yanmu ne. Muna zuwa ai muna musu nasiha ko wa'azi, muna kallon su. Sai ka tambaya, wai ba a koyarwa ne? Wai ba a wa'azi ne? Wai ba iyaye ne? ‘Ya'yan da suka je suka yi rayuwar kurkuku ina za su yi abin arziki? Ba za su yi ba. Kowa yau tsoro ke ji, ba kai saka bar mota ka ƙofar gida ba za a sace. Mashin in ka bari za a sace. Ko nan masallacin duk wa'azin da muke ba mu san iya mota nawa aka sata ba nan. Kuma wallahi in za ka kama yaro ne matashi malam, wani ko aure bai ba. A saci waya, a saci lasfikan masallaci, a saci ƙur'ani, a saci takalmi, a saci. Ko a nan masallacin akwai wanda wallahi yana ruku'i wani ya sa hannu ya zare mai 20,000. Nan ya zo ya ta mun masifa, na ce ka gama masifar ka a banza, jama'ar mu ne ni da kai gaba ɗaya. Ɗan uwana musulmi, nisantan makaranta. Yau in za ku shiga garin nan da yawa za ku ga yaran mu ba sa zuwa makaranta. Ban sani ba ko kun taɓa lura.
Galiban yara ba sa zuwa makaranta. Dama makarantar islamiyya kam an gama kashe ta ai. Da ne a Kano ake makarantar dare. Duk magariba an ce za ga yaran mu matasa kowa ya sa yar hularsa ya tafi makarantar dare. Yan mata makarantar dare, samari makarantar dare. Yanzu an daina makarantar dare, kuma ku je ku bincika ina ne ake makarantar dare. Islamiyya ku sai yan ƙananan yara su zaka tarar. Samari sun daina zuwa islamiyya, ba sa yi. In kana so ka gansu da yawa ka je filin ƙwallo. In kana so gansu da yawa bari a yi haɗari a bakin titi ko wani abu ya faru. Yanzu yanzu mutum 370 za su haɗu a bakin titin nan. Duk matasa ne. Ba aiki. Ba sa iya cin jarabawa su shiga jami'a. In sun shiga jami'ar ba sa iya riƙe kansu a jami'ar su jaraba, ba sa iya yi. Su ba a masallaci wajen addini ba, su ba a karatun bokon ba, a kasuwar ma ba sa yi. Ba kishin neman na kai sai mutuwar zuciya da aikin banza da sata kayan wani. Duk 'ya'yanmu ne. Zina ku ga mata, 'yan mata, ha, kar kai magana. Zinace zinace abun ya wuce duk yadda kake tsammani. Yarinya karama ta san namiji. Wata fatawa nan wani dan uwa ya kamo satin nan, ya tamu hankali, ya ce yarinya ce karama ya kama, bata kai shekara 17 18 ba. Ka san me ya kawo? Zina ta je take yi, wani ne ya zina da ita tana al'ada, ya zo yana faɗa, yanzu ke kina jini kika bari? Ta ce ai to ita bata san ma ba a yin zina da jinin al'ada ba. Ita ta ɗauka tun da zinan haram ne kuma zinan al'ada ma kawai haka take. Ya ce ya tattauna da ita, iyayenta suka watsa kashinta, ba san ma ya take rayuwa ba. Mutum ya harfi yarinya budurwa tana saka riga mai tsada bai sani ba. Yarinya budurwa ba islamiyya, yarinya budurwa ba zuwa boko. Haka za gan sai ana biki da wanda aka gayyace su da wanda ba a gayyace su ba su cika dab. Ka gansu a cikin adidi sahu, yarinya budurwa wata ta hau kan wani, har zaman gefen nan yan mata suke a garin nan na adidi sahu. Ana yi ko ba yi? Su haɗu a cikin maza. Ina iyayensu? Shine tambayan da nake, ina iyayen suna ina? Aljanu ne daga sama suka faɗo? Sakaci, rashin kula. Kuma kar ka manta waɗannan 'ya'yan matan su ne fa, ha, matarka matar wane, matar wane. Su ake zuwa a aura a mai da su cikin gidaje kuma su ta haifan 'ya'yan banza a gari. Mutane sun watsa kashin shari'a, ba su damu ba. 'Ya'yan namu ma ba mu damu da su ba. Mummunar mu'amala mara kyau a cikin gidaje, sakaci, fima-fimai sun cike gidajen musulmi. Fim yau kai ka ce fim kam kallonsa halal ne ma gaba ɗaya. Ƙalla ka je gidan musulmi baka samu ana kallon fim ba, ko na Hausa ko na Bature ko na waye ko na waye. Kurin mutane sun saki jikinsu suna shimfiɗa ƙatuwar talabishin a falonsu, ba abin da ba sa gani. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da abin da ka ji, da abin da ka gani, da abin da zuciyarka ta kulla kai aiki da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Yawa yawan shedancin nan a cikin gidajenmu muke koya ‘ya'yanmu. Yaro ƙarami ya iya danna remote, ya danna tasha kaza ya koya. In ma babu to uwarsa tana kunna masa a waya. Wayoyin matanmu a cike yake da fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Mun je wani ƙauye mun tsaya za mu yi sallah. Irin 'yan mata ƙanana masu sai da gyaɗa, masu sai da masara, masu sai da kaza, masu sai da kaza. Dukkansu gaba ɗaya kowa tana da 'yar wayarta. Abin mamaki, daga mai kallon fim sai mai jin kiɗa. Duk muka ce su kunna mana kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa. Duk 'yan mata ne gaba ɗaya gabar aure ne. Wannan shine burgewa. Yau yarinya budurwa 'yar ƙarama tana iya riƙe wayan naira miliyan 1. Wannan 'yar talaka ce wallahi, ko ubanta bai sai mata ba saurayinta zai sai mata. Da yawa wayoyin 'yan mata sun fi na maza kima da tsada da daraja. Amma ku tambaya me yake cikin wayoyin? Yarka za ta kwana tana chatting, kana kwance a gidanka wai ƙarfe 3 ka tashi wai kana wai kiran Allah, kana qiyamul laili, amma yarka tana can tana chatting. Baka kula ba. Kana zaune wani zai zo ya lalata maka yarka, saboda ya ganta tana da haske tana da dama, bari ya lalata tarbiyyar da kai wa yarka shekara 10, ya sayo waya mai tsada, ya turo mata fima-fimai, ya nuna mata gurare da za ta shiga ta lalace, ba sallah ba azumi ba walaha ba komai ba komai, a zo a yi auren a lalace kuma ya zo ya mace ciki ɗaya biyu ya sako ta.
Kaga kai tarbiyyar da kai bata yi amfani ba saboda kwaɗayinka na duniya. Yana mamakin uban da zai bari wai wani saurayi wai yazo yana sayo yarsa wai waya mai tsada saboda banza ne kai. Wannan samarin marasa aminci. Duk yaron da ya sayo wata yarinya wata waya mai tsada, ka sani fa in ba sa'a aka yi ba sai ya ci moriyar wayar. Kuma an kashe mata zuciya, ba za ta iya riƙe ƙarama ba, babba za ta riƙe. In ya rabu da ita sai ta bi shi ya sai mata, ko kuma ta bi wani ya sai mata. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Waya kaza zan iya sai miki shine ƙarfi na, kuma ban yadda wani ya sai miki ba. Yanzu mata har yaudarar iyayen suke, sai su riƙe wayar miliyan guda, ubanta yana riƙe da wayar 3,500 da ita yake karɓan kira. Duka wannan a cikin gidajenmu ne, ba wanda ya isa Musa wannan a cikinmu. Da ƙarshe ya ku yan uwana, irin barna da take faruwa na kallace-kallace da raye-raye a cikin gidajenmu sun zama dalili ƙwarai-ƙwarai da gaske na lalata tarbiyyar gidanmu. Fima-fimai na tsiraici, fima-fimai na nuna style na kaya, style ɗin kaya. Yanzu a fim yaranmu suke ganin kaya su rinka ɗinkawa a fim. 'Yan fim ɗin suna zuwa su yi style, hana har tallan kaya ake a fim. Yarinya za a yi mata ɗinki mai kyau, ta cire ba gyale ba komai, ta saka kaya ko yankakken siket ko ƙirjinta a ɗame ko riga mai kaza, ana nunawa. Shi 'ya'yanmu suke gani. A tamfar da ka siyo mata ta 20,000 da kaza, shi za a je a ɗinka da na fim da ta kalla a gidanka. Ba kuma mijinta za ta sa ba. Dole in ta yi wannan kwalliya da ado sai ta nuna wa wani. Ko ya haƙuri da ni da abin da nake gaya muku a yau. Gida ne ya lalace, kuma waɗannan abubuwan ku tattara ga baki ɗaya, duk shi yake haɗa mana yaran su zo su wayi gari yarinya ta yi aure ta je ta kashe wani ko ta kashe mijinta. Malamai suna faɗa cewa yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci duk wanda zai niyyar aure. Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin Alkafi, an yaktara zata din. In za ka yi aure ka nemi mace mai addini. Kada kyau ya dame ka in ba addini. Kyau yana da daɗi inda kyau da addini. Kada kyalkyali da kwalliya ko surutu da iya ado ko yawa yawan mu abin da ya dame mu, mu auri mata masu kyau amma ba ma tunanin tarbiyyarsu. Kuma ku lura, duk matan da ake nunawa sun yi ta'addancin nan ko na abu, ku duba sifarsu. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, ku nutsu sosai, ku kalli yadda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace auren mai addini zai baka kwanciyar hankali da nutsuwa, da shine zaka samu albina'ul usrati salihah.